Wannan huɗuba ta mu ta wannan rana mai albarka, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati ga annabinsa manzo mai rahma sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya, huɗubar mu ta fara magana ne akan cewa ya ku mutane, ina maku wasiya da kaina da tsoron Allah. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa akwai wata ibada wadda take mai girma, sunna ce maɗaukakiya, sifa ce mai daraja wadda Allah subhanahu wataala ya siffanta bayansa zaɓaɓɓu masu tsoronsa, bayansa nagari, wanda Allah ya yi ma muwafaƙa da aiki da yi masa biyayya da kuma tsarkake niyya ga Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wannan siffa da Allah subhanahu wata'ala siffanta bayansu da ita shine wato sallah cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifiyar sallah bayan sallar farilla wato ita ce sallah cikin dare. Hadisi ya inganta daga Imamu Bukhari da kuma Imamu Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kara masu yadda. Annabi ya ce mafi daraja azumi shine azumin watan Ramadan, bayan Ramadana sai azumin watan Muharram. Ya ce mafifiyar sallah bayan farilla shine sallar dare. Ya ku bayan Allah, mu sani sallar dare wato yaƙi ne tsakaninka da shaidan cikin dare. Sanda kowa ke bacci ya gama wahalar duniya ta rana, lokaci ne ake so a kwanta ka yi bacci ka huta. To cikin baccin nan, kana cikin hutu nan, za ka yanke wannan baccin ka kuma miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya siffanta bayansa zaɓaɓɓu tsarkakku da wannan ibada. Ya ce bayan Allah waɗanda suna tafiya a bayan ƙasa, tafiya da ka gansu kaga bayan Allah ba harguwa, tafiya ta tsanaki, kuma duk sanda wani jahili ya neme su da fitina za su ce mai aminci. Kuma su ne Allah yana so ya gaya mana su, ya su ne wayanda ke kwana suna masu sujuda da tsayuwa, ba su wani dogon bacci, ibada kawai suke cikin dare. Wani waje Allah ya faɗi cewa lalle masu tsoron Allah, Allah ya musu tanadi, suna can cikin aljanna wadda ƙoramu na gudana ga wannan aljanna ɗin. Ya ce sun riƙe abin da Ubangiji ya ba su, domin can a gidan duniya su masu kyautatawa ne, domin sun kasance wato idan dare kaɗan ne suke ɗan runtsawa, da rana kuma ba su da aiki sai istighfari. Kaga wannan yabo ne daga Allah subhanahu wataala ga wanda Allah ya ba dacewa da wannan ibada. Ya ku bayan Allah, mu sani sallah ta cikin dare ƙofa ce daga cikin ƙofofin alkhairi masu albarka. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa sahabi mai daraja Mu'adh dan Jabal, shin bana nuna maka ƙofofin alkhairi ba? Yace ya manzon Allah, a nuna man su. Yace azumi garkuwa ne, sadaka tana kankare zunubai, haka nan kuma tsayuwar dare, tsayuwar bawa a tsakiyar dare. Sai karanta wannan aya wadda Allah ke ban wasu bayi, yace sassan su na jiki suna yin nisa ga wurin kwanciya, suna ta roƙon Allah, suna masu tsoron wato azaba Allah, suna masu kwaɗayin rahama Allah, kuma suna wato bayarwa cikin abin da muka azurta su. Sai Allah ce fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum, babu wata rai da ta sa abin da na tanadar musu, na ɓoye wani abu zuwa gare su, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna na tsayar dare a nan gidan duniya. Kun ga wannan yana nuna mana daraja da fadla ta wannan ibada. Ya ku bayan Allah, sallaka kai bawa a cikin dare alama ce ta godiya ga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa cikin dare har sai da ƙafafunsa suka kumbura. Aisha matarsa mai daraja ta ce, ya Rasulullah, ya za ka rinka wahalar kanka ka tsaye cikin dare har ƙafafunka su kumburi haka? Ya ce, ya ke Aisha, ta ce alhali kuma an gafarta ma zunubanka wani su gabata da waɗanda ma har za ka yi su. Ya ce ban kasancewa ba mai godiya, ai godiya ce nake ma Allah subhanahu wataala. Kun ga wannan yana nuna mana cewa ita sallar dare alama ce ta godiyar ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi bawa. Sannan mu sani ya ku bayan Allah, sallar dare wani dalili ne mai girma na karɓar addu'arka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin dare akwai wani lokaci kaɗan wanda ba wani bawa da zai dace da wannan lokacin ya roƙi alkhairin duniya da lahira face Allah ya alƙawarin sai ya bashi. Kuma kowane dare, ba ce barin daren kaza ba, kowane dare akwai wata sa'a wadda idan ka tashi ka ɗaga hannun kan roƙi Allah ko menene, da ka ce aljanna an baka, da ka ce kaza na duniya an baka, ba wani abu da za ka roƙa face Allah ya baka. Amma fa sai cikin dare sanda kowa ke bacci ake dacewa da wannan dare din. Ya ku bayan Allah, mu sani hadisi ya inganta daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangijinmu yana saukowa a kowane dare zuwa sama ta duniya. Yaushe yake saukowa? Sanda dare ya rage 1/3 na dare na ƙarshe. Wato 1/3 na ƙarshe Allah yana saukowa sannan kowa ke jin daɗin bacci. Allah ya ce wa ka roƙo na in karɓa masa, wa ka kira na in karɓa masa, wa ke roƙo na in biya masa buƙatarsa, wa ke neman gafara in gafarta masa. Amma fa sai cikin dare ya ku yan uwa, wannan lokacin ƙarfe 2, 3 zuwa asuba, to ka tashi ka ta roƙo Allah, ka ce Allah gani gafarta man ya Allah, Allah ina neman gafara ka. Ai shikenan, Annabi ya riga ya faɗa, magana ce wadda babu ƙarya a cikinta. Ya ku bayan Allah, mu sani sallar dare sanadi ne na shiga aljanna. Hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Salam. Abdullahi dan Salam, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, ku yaɗa sallama tsakaninku, ku ciyar da abinci, ku yi sallah cikin dare mutane na cikin bacci, ku kuwa za ku shige aljanna cikin aminci. Certificate ne aka baka direct zuwa aljanna idan kai wannan ababen guda uku. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wato ita abin da as-sunna a cikin sallah ta tsayuwar dare, hadisin da Abu Hurairah ya ba mu labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce idan ɗayan ku ya tashi sallah dare ya buɗe sallah ta da raka'a biyu masu sauƙi, ba masu tsawo ba, dan ya kore wannan bacci, ya kore shaidan. Da ka tashi kai arwala kai raka'a biyu, to shikenan sun zama ainihin shimfiɗa, muqaddima, tamhidi ga sallar da za ka yi ta dare. Sannan mu sani abin da as-sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, raka'a biyu biyu, kai raka'a biyu ka sallame, kuma kai raka'a biyu ka sallame. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Mu sani cewa mafi girman dalili na tsarewar sallar dare shine mutum ya tsare sallar isha a cikin jam'i, ya tsare sallar asuba a cikin jam'i. Hadisi ya inganta daga Uthman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi sallar isha cikin jama'a to kamar ya raya rabin dare, duk wanda ya yi sallar asuba cikin jama'a kamar ya tsare dare baki ɗayansa. Ya ku bayan Allah, da gaskiya abin da ke taimaka ma bawa akan tsayuwar dare shine yawan addu'a. Yawan addu'a, domin shi wannan ibada ta tsayuwar dare dacewa ce daga wurin Allah, kyauta ce ta Allah subhanahu wata'ala, sannan baiwa ce daga Allah wanda bai ba kowa wannan baiwa ɗin sai zaɓaɓɓu tatattu daga cikin bayansa, wanda suka mai da al'amari zuwa gare sa, suka kaskantar da kai zuwa ga Allah, suka roƙi Allah ya karrama su, sai karrama su, ya datar da su akan tsayuwa a gabansa sanda yake so kuwa a saman duniya. Ya ku bayan Allah, Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya riƙa da hannunsa ya ce ya kai Mu'azu, wallahi ina son ka. Annabi ya ce mai wallahi ina son ka, sannan zan maka wasiya, son da nika yi ma ga wasiyar da zan ma, kada ka yadda bayan kowace sallah baka ce ya Ubangiji ka taimake ni akan ambatonka, ka taimake ni akan gode maka, ka taimake ni akan kyautata ibadarka. Yace duk kowace sallah, bayan kowace sallah ka rinka faɗin wannan. Saboda haka kun ga wannan yana nuna mana cewa dace ne na Allah idan mutum ya doge na Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati duk bayan kowace sallah, to za ga Allah zai zaɓe ka cikin bayansa waɗanda da wannan lokacin yayi bacci ya ƙare, za ka ji ba ka da wata natsuwa in ba ka miƙe kayan aralla ka ci gaba da salloli ba. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu dace. Dama ce Allah subhanahu wataala ya ba mu, muna da makami ga hannunmu na dagewa mu roƙe sa Ya biya mana bukatunmu. Ga muskin musibu daban-daban da bukatoci daban-daban, ba wanda bai da buƙata. Bale ma mu irin nan yankin nan muna kowa na da buƙata wadda kowa ya sani buƙata ce ta neman Allah kawo mana zaman lafiya, Allah kawo mana tsaro. To muna da makamai wanda za mu yi addu'a, mu yi makan mu addu'a, mu yi shugabannin mu addu'a, mu yi ƙasar mu addu'a. Dama ce Allah subhanahu wataala ya ba mu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya yi umarni da wani al'amari muhimmi, kuma ya fara da kansa, ya sa mala'iku su ne na biyu, ya ukunta da mu, shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala azza min qa'il: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man salla alayhi salatan wahida sallallahu alaihi biha ashra. Allahumma salli wa sallim ala ibadik, ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam وعلى أهل بيته الطاهرين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واخذل من خذل الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في زنفرة، اللهم آمنا في زنفرة، اللهم أدم الأمن والاستقرار في زنفرة، اللهم أدم الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا، اللهم أدم الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم اجعل ولايتنا سخاء رخاء وسائر ولايات المسلمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين جميعا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع أمة المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أيد بالحق حاكمنا، اللهم أيد بالحق حاكمنا، اللهم أيده وولي عهده يا رب العالمين. اللهم وفقه ونائبه يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين، اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم سنتك وتحكيم شرعك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الجنة واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.